لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya wanda ake kira da suna Profesa ko Dakta Ibrahim Makari, malami na ɗariƙar Tijjaniya wanda yake kira zuwa gare ta kuma yake karantar da ita kuma yake jinginuwa zuwa gare ta, kama yanda ya saba, wannan karan ya sake yin maganar da take tada hankalin al'umma, ya sake yin magana mai tada hankalin al'umma kama yanda ya saba, ala adatihi. Dama al'adarsa ce, al'ada ce ta shi wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya. Duk lokacin da aka zauna gari lafiya, to sai ya yi ƙoƙari ya jefa wata magana a social media wacce za ta jawo cece kucen al'umma. Al'ada ce tasa. Ban san me yake gani ba na riba a cikin wannan salo nasa. Duk lokacin da ake zaune jama'a, kowa yana karantar da addininsa da aƙidarsa, to sai ya yi ƙoƙari ya jefo wata magana a social media wacce za ta ɗauke hankalin al'umma zuwa ga abin da yake faɗa. To, ba ruwanmu da menene yasa yake yin haka ɗin. Kun san kwanakin baya, ba a yi 'yan watanni ba, ya zo ya ce yana da wani malami yana sauke ƙur'ani a cikin minti 30. Suna karanta Alƙur'ani a minti 30 shi da shehinsa, ko shi shehin ne shi kaɗai ko har da Makarin, suna dai sauke Alƙur'ani a minti 30. Nan ya sa social media ta kunnu, jama'a aka yi ta tsokaci ta ko'ina, ana maganganu, wai me yake nufi ne, ina kowa yana tsokacinsa. Ina fata muna fahimta. To waccan ta lafa, wani yaro daga cikinsu ya fito ya ce salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzan Allah ya koyar da bakinsa, salatul Ibrahimiyya, ya fi salatin su na Tijjaniya, ya fi salatin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da bakinsa. Wannan ma ya tada hazo, ya tada ƙura, jama'ar musulmi suka yi ta magana. Ya za a yi a ce maganar da ta fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai akwai wani abu da ya fita? To wannan talafa, to shine yanzu Makari ya fito da wata. Wannan ɗabi'arsa ce, ɗabi'arsa ce. Duk abin da zai tada hayaniya, duk abin da zai haifar da cece kuce a cikin al'umma, to zaka ga Makari ne yake yin jagoranci, Makari ne yake fitowa ya faɗi maganar. In dai kana son wata magana wacce za ta tayarwa da musulmi hankali, ba fa ina nufin maganar da take tayarwa da mushrikai hankali ba. A'a, in tayarwa da mushrikai hankali ne, mu muke yin maganar da take tayarwa da mushrikai hankali, maganganu na tauhidi da karantar da sunna. Amma ina nufin maganar da zai jefo social media ta tayarwa da musulmi hankali, ai ta tsokaci, kowa ya ji maganar babu daɗi, kowa ya ɗanɗana maganar ya ce gaskiya bai ji daɗin maganar ba, kowa ya saurara ya ce a'a, da masu ilimi da jahilai, masu ilimi su yi magana da ilimi, waɗanda ba su da ilimi kuma su yi magana da fitrarsu da Allah ya ba su, cewa su gaskiya dai suna da ƙaiƙayi akan maganar nan. To wannan karan Makari ya fito ya sake yin wata, ya ce ya halatta ga 'ya mace ko kuma 'ya mace za ta iya ba da kanta a yi zina da ita a lokacin lalura don neman abin da za ta sa a bakinta. Ya ce lalura yake nufi, ba wai yunwa ba. To jama'a, kama yadda muka yi alkawari cewa wannan bawan Allah, musamman wannan magana tasa, za mu yi mata adalci gwargwadon iko. Za mu yi iya ƙoƙarinmu mu yi wa wannan bawan Allah adalci akan wannan magana da ya faɗa. Daga cikin matakan da za mu ɗauka na adalci, ga wani ɗan Tijjaniya ya yi posting, yake cewa a posting ɗin nasa a sama, ya ce wannan ita ce full ɗin maganar Maulana, ku saurara ku ji me ya jawo maganar. To abin da wannan ɗan Tijjaniya ya yi posting shi nake so in kunna, domin ya kira wannan shine full. Wato kada a je a gutsiri wata magana ta shi wannan Makari ɗin, a ɗan gutsira a ce za a yi tsokaci a iya ɗan gutsiran. To ga ɗan Tijjaniya ya ce ga full ɗin maganar. To wacce aka ce full ɗin ita za mu kunna. Wannan wacce 'yan Tijjaniya suka ce ga full ɗin a saurara, suna ganin idan an saurari full ɗin za a fahimce shi, to ita nake so in kunna. Kaga mataki na farko na adalci kenan. Da haka jama'a, ku yi haƙuri, yanzu mu kunna full ɗin maganar tasa. Full ɗin maganar tasa da ya ce ga full ɗin gabaki ɗaya minti 9 ne. Minti 9 ne da sakan 53. Ya ce wannan shine full ɗin. To za mu biyo maganar tasa daki-daki wacce take ita ce full ɗin. Ko ba haka ba, mi masa adalci kuma yanda ya kamata da taimakon Allah. To bismillah.
A spraying kuɗi wajen party, kila a mashayan giya, kila a yawace yawacen banza a iska, kila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa, ba su da abin da za su ci, kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi.
To jama'a, ina ganin kun fara fahimtar menene Malam Ibrahim Makari, shehin ɗariƙar Tijjaniya, me yake magana a kai. Yana magana game da zaluncin shugabanni. Yana magana kuma game da halin da al'umma suke ciki na talauci da fatara da kuma halin rashi da yunwa da babu da al'umma suke fama da shi. Yana maganar cewa masu kuɗi ko shugabanni suna albazaranci, suna kashe kuɗi a banza, suna sayan agogo mai tsada, a sai kaza mai tsada, a sai kaza mai tsada, ga dubunnan al'umma kuma suna cikin yunwa. Ga dubunnan al'umma suna cikin yunwa. To kun ga wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya yana magana game da yanayin da al'umma suke ciki a yanzu. Cewa al'umma suna cikin halin babu, al'umma suna cikin halin yunwa, al'umma suna cikin halin hauyala'i. Akwai mabukata, akwai fatara a cikin al'umma, akwai yunwa, akwai talauci. Kun ji siyakin maganarsa, yana maganar cewa akwai talauci a cikin al'umma. Ina fata muna fahimta. To a lokacin da yake magana cewa akwai talauci a cikin al'umma, a lokacin ne kuma yake yi wa mata fatawar cewa za su iya ba da kansu a yi fasikanci da su, matuƙar za su samu abin da za su ci abinci, matuƙar za su samu kuɗi wanda a nan za su samu su ci abinci saboda yunwa. Ya ce lokacin lalura. Ina fata muna fahimta. To bari mu bi shi, bari mu bi shi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a, bari mu bi shi.
Shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wata malamai, akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, in ji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro.
To wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, wannan gaba da Profesa Makari yake faɗa gaskiya ne. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, duk da shi bai faɗi wannan ɗin ba, amma bari in sake ɗan fito da abin a gaggauce. Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa.
Saboda shi ya yi wa bayinsa abin da ba wanda ya yi musu, to su ma su yi masa abin da ba sa wa waninsa. Tunda shi ne at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kuma shi ne khalaqahum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan. Wannan gaskiya ne. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala za a kaɗaita shi da ibada saboda shi kaɗai ya yi wa mutane abin da ya yi musu. Shi ya halicce su, shi ya gina musu sama, ya musu rumfa da ita, shi ya shimfiɗa musu ƙasa, a kanta suke gina gidajensu, a kanta suke kai komo, a kanta suke kasuwanci, shi yake saukar musu da ruwan sama, shi ke fitar musu da tsirrai, duka shi kaɗai. To don haka ibada ma su yi masa shi kaɗai. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Na ɗan fito da abin da ka faɗa ne a Malam Makari, na ɗan fito da abin ne. Mu je kan maudu'inmu.
Don haka idan mutum yana cikin tsoro, za ka ga ibada ta tashi. Bai zan ma'ananto ba aqimus salat idan
A'a, ba ta tashi ba dai, an canja mata salo. Ko ba haka ba? Ba wa idza kunta fihim ba ne fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu hidhrahum wa aslihatahum. Kaga an canja mata salo dai. Ana cikin yanayin tsoro sai aka canja wa ibada salo, ba ibada ta tashi ba. Sai aka canja wa sallah salo, maimakon yanda ake yin ta a da, sai aka ce to ga wata sallah sunanta salatul khawfi. An canja wa salloli salansu da aka sani, a yi su a wannan salo saboda yanayi na tsoro da ake ciki. Ba wai ibada ta tashi ba. Ba idan ana cikin wato rashin tsaro ibada ta tashi ba, a'a, ibada salanta yakan canja.
Ma'ananto ko amma yana cikin yunwa. To har shari'a mun ba da misali a khutba, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matalauci ne, ba da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai, ba dan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu masa ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafara nan fa ibada ce. Ya ce ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara.
A'a, ba wanda ya faɗi wannan magana. Ba wani cikin malamai a iyakacin waɗanda na sani sun yi sharhin wannan hadisi, babu wani malami da ya ce an sauke masa kafara ɗin. A'a, shi ɗin da zai ci ita ce kafarar, shi da mutanen gidansa su cinye wannan abinci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su, shine kafarar tasa. Kuma wannan qadiyatul aini ce, la umuma laha, ta shi wannan mutumin ne. Babu wani mutum da za a sake kawowa yau a ce to ya aka, me ya faru, ya ce da azumi ne rana tsaka cikin azumin Ramadana, cikin watan azumin Ramadana, rana tsaka sai na yi jima'i da matata. Sai a ce to a ɗebo masa daga baitul mali, a ɗebo masa daga zakka da hubusi, a bashi abin da zai yi kafara. Bayan an bashi, in ya ce ya fi kowa yunwa, a ce to karɓi ka je ka ci kai. Ina fata muna fahimta. Wannan qadiyatul aini ce ta shi wannan mutumin ne shi kadai. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi, ya ba shi damar ya ci kafarar, kuma kafarar ta yi. Domin aka ce ka yi kafara, zaka ba wani ne kafara, ba kai zaka ci ba, wani zaka bawa. To wannan qadiyatul aini ce. Duk inda aka yi sharhin wannan littafi na Muwatta da shi wannan hadisi cikin Bukhari da duk inda hadisin ya fito, da ba dan kada in tsawaita ba, da sai in tafi da ku cikin Sahihul Bukhari, cikin Fathul Bari da su Sharhu Muslim, in nuna muku abin da nake faɗa yanzu, cewa babu inda wato aka ce kafara ta sauka daga kansa. A'a, cewa aka yi Ya ci shi da iyalansa, cin da ya shi da iyalansa shine kafarar. Ina ba da muna fahimta. To mu je dai abin da muke nema din.
An sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alqur'ani gaba ɗaya, akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10, ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghiza'iyya ne ake magana. Faman itturra ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Faman itturra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman itturra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikron la darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa.
To jama'a, ku riƙe min wannan gaba, ku riƙe min wannan gaba. Malam Ibrahim Makari yana cewa akwai abin da mutum zai iya aikatawa idan ya shiga cikin lalura ta yunwa, abin da ba zai iya faɗa ba, zai faɗa yanzu nan gaba. Amma da farko ya ce ba zai iya faɗa ba. Akwai abin da mutum zai yi in ya shiga lalura ta yunwa. Ku riƙe min wannan lalura ta me? Ta yunwa. Ku riƙe, ya ce lalura ta yunwa. To mu je.
Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana, ba talauci ba. Darura, ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga darurar yunwa. Ina fata an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma ba abin da ba zan iya faɗin ba ya fi wannan.
Yawwa, to ga gabar maganar. Mun dai danna wa mutane sun ji daga inda ɗan Tijjaniya ya ce in an saurari maganar daga nan to an yi wa shi Makara adalci. Daga nan muka kunna. Da iya nan muke so mu danna. To amma da na ga wani ɗan Tijjaniya ya ce a'a, a koma baya a saurari maganar daga farko, in aka ji maganar daga farko to an yi adalci. To shi yasa sai na koma na danna daga inda ɗan Tijjaniya ya gutsuro, ya ce in dai an saurari maganar daga nan zuwa har inda ya ce ya halatta mace ta ba da kanta a yi fasikanci da ita saboda lalura ta yunwa, ya ce in aka saurari maganar daga nan zuwa nan to an yi masa adalci. To kaga mataki na adalci na farko kenan. Abu na biyu shine wannan magana ta malamin ɗariƙar Tijjaniya Ibrahim Makari, magana ce wacce babu ilimi a cikinta ko kaɗan. Kun ji dai yana cewa usulul fiqh ko? Kun ji yana zancen usulul fiqh, har yana kama wasu kalmomi na malamai yana ambatawa ko yana karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani. Amma tare da haka, muƙaddimar da nake yi ta raddi ga shi wannan malamin Tijjaniya shine wannan magana tasa babu ilimi a cikinta ko kaɗan. Babu ilimi a cikinta ko kaɗan. Me yasa na faɗi haka? Ƙa'idar da yake magana kanta shine ƙa'idar ad-daruriyat ko ad-darurat. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wannan ƙa'idar wacce ayoyin Alƙur'ani suka nuna, kama ayoyin da ya karanta, faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, faman itturra ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim, ko faman itturra ghayra bagin wala adin inna Allaha fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Da duk inda irin wannan ayar ta zo bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin abin da ya haramta ga bayinsa, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi, sai Allah ya ce faman itturra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim, cikin Suratul Baqara kenan.
Haka cikin Suratul An'am, haka cikin Suratul Nahl, haka cikin Suratul Ma'ida. Haka cikin Suratul Ma'ida: hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Allah ya ce: faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, abin da malaman fiqihu da malaman usulul fiqhi suka fita da shi shine ad-darurat tubihul mahzurat, cewa duk lokacin da aka samu lalura, to lalura tana halatta wa mutum ya aikata abin da yake haramun ne. To amma abin da wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya ya manta wajen lokacin da yake furta ita wannan magana tasa, abin da ya manta shine malaman da suka faɗi wannan magana ba su barta ba sai da suka yi mata takunkumi da ƙa'idoji da dokoki har guda huɗu. Wannan ƙa'ida ta ad-darurat tubihul mahzurat an mata tarnaki, an mata takunkumi da wasu ƙa'idojin har guda huɗu. Da a ce shi wannan mutum ko wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya, da a ce da gaske malami ne, to babu shakka ba zai furta wancan lafazin da ya furta ba. Da a ce ya san cewa ƙa'idar ad-darurat tubihul mahzurat akwai tarnaki da ƙa'idoji ita ma da ake kafa mata, da ya san da haka, da kuma ya yi mulahazar waɗannan ƙa'idoji, da ya san da su, da ya san babu yanda ƙa'idar za ta nuna cewa ya halatta ga ya mace ta ba da kanta a yi zina da ita saboda tana jin yunwa. Da a ce ya san ƙa'idar kuma ya san dokokin da malamai suka kafa wa ƙa'idar, to da ya san wannan surar da ya ambata ba za ta shiga ba. Wannan surar da ya ambata ba za ta shiga ba. Ga littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibnu al-Qayyim, Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Ibnu Qayyim al-Jawziyya, kun san Ibnu al-Qayyim har khalifan ɗariƙar Tijjaniya yana karantar da littattafansa. Har khalifan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka. Khalifan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka yana karantar da littattafan Ibnul Qayyim. To kaga kada wani ɗan Tijjaniya in shiga ina karatu cikin littafin Ibnul Qayyim ya ce ba su san Ibnul Qayyim ba. In baka san shi ba, khalifan ɗariƙar Tijjaniya ya san shi kuma ya yadda da Ibnul Qayyim. Ina ba ta ka fahimce ni. Sannan ga Al-Muwafaqat fi Usul Shari'a li Abi Ishaq Ash-Shatibi. Ga Imam Shatibi a cikin littafinsa Al-Muwafaqat Al-Andalusi, Abu Ishaq, wato Ibrahim ibn Musa Al-Lakhmi Al-Ghirnati Al-Maliki Al-Andalusi. Ina ba da muna fahimta. To kaga idan muka shiga bayanin waɗannan ƙa'idoji waɗanda wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya ya kau da kai, in ya san su kenan, ya kau da kai daga waɗannan ƙa'idoji na ita wannan ƙa'idar. Ƙa'ida ce amma tana da dabaibayi. Ƙa'ida ce ad-daruratu tubihul mahzurat, haka ne, ƙa'idatun usuliyya, ƙa'ida ce ko fiqhiyya ko mu ce usuliyya, mu ce ƙa'ida fiqhiyya, ƙa'ida ce ta fiqhu, ta malaman fiqhu. To amma maganar da muke yi, wannan ƙa'ida da malamai suka kafa ta, wanne irin tarnaki suka yi mata, wanne irin dabaibayi suka yi wa ita wannan ƙa'ida? Ina ba da muna fahimta. To jama'a, bari ku ji abin da na faɗa, bari in lasafta muku abubuwan. Ƙa'idoji ne guda huɗu. Su ne ‘ya'ya, ita wannan ƙa'idar ita ce uwa, tana da ‘ya'ya guda huɗu, an yi mata dabaibayi da su, ko mu ce dabaibayi ko mu ce takunkumi.
Saboda ƙa'idar ad-daruratu tubihul mahzurat, idan aka sake ta haka aka bar wasu wannan malaman ɗariƙar Tijjaniya, to za su fitar da mutane daga addini gaba ɗaya. Gaba ɗaya idan aka bar ƙa'idar a hannun malaman ɗariƙar Tijjaniya, za su fitar da mutane daga addini ne duka. Komai sai an daina yi, kuma an ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Tunda yanzu gashi za a halasta wa mata zina a titi. Za a nuna wa mata cewa su fita su yi zina, Allah ya halatta saboda ana cikin wato bala'i, ana cikin yunwa, ana cikin zaluncin gwamnati, ana fama da tsanani. To ya halatta mata su fita titi su yi zinace-zinace. Ya halatta mace ta je ta ba da kanta ta yi zina. Ina ba da muna fahimta. Bayan fa abin da fa ake fama da shi ɗin fa kenan a cikin al'umma fa yanzu. Abin fa da ake fama da shi ɗin fa yanzu kenan. Kafin fa shi wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ɗaure wa wannan harka gindi, dama fa abin da yake faruwa fa kenan a cikin al'umma. Mata suna sai da kansu don neman kuɗi da hujjar cewa suna cikin talauci ko suna cikin babu. Da haka sai su fita titi su ba da kawunansu su yi zinace-zinace don su samu abin da suke nema na kuɗi. Ya zama sana'a ga mata. Ba ka da labari, malamin ɗariƙar Tijjaniya, 'yan watannin da suka gabata, hukumar Hizba a nan jihar Kano an jera sama da kusan kwana 20 ko 15 ko sati 2. A lokacin da bana Najeriya, ban san kwana nawa bane, amma ina gani a labarai. Hukumar Hizba ta jera kusan sati 2, kwana 14 ko sama da haka, kullum sai an kamo mace sama da 50 daga titunan jihar Kano da wurare daban-daban, wajen wani mai sai da kifi da wajen wane ne, sai an kamo mata. Kowace rana sai an fita an ciko motoci da mata. An zo kuma ana tambayar su, suna cewa sun fita titi ne kuma sana'ar su kenan, sai ana zinace-zinace da su da fasikanci don neman kuɗi da wannan hanya ɗin. Suna kafa hujjar cewa ba su da matallafi ko suna cikin yunwa ko suna cikin fatara, ko kuma su kafa hujja da wato yanayin da al'umma ta tsinci kanta a ciki na tsanani da fatara da sauransu. Ana kamo su daga titi, ana ɗaure su, ana hana su, ana nuna musu cewa wannan ba mafita ba ce. To malamin ɗariƙar Tijjaniya ya fito yana ba su fatawa, wacce bata fito titi ba ma yanzu fatawar makari kaga sai ta fito da ita. Wacce bata fito, wacce bata ma kawo wannan tunanin a kanta ba, wata tana nan tana ɓarza, tana ɓarza, wata tana tankaɗe, wata tana niƙa, wata tana markaɗe, wata tana sai da tumatir da attaruhu da kayan miya a gidanta, wata tana kaza, wata tana sai da gawayi. Duk wata bata taɓa kawo wannan akanta ba. To yanzu malamin ɗariƙar Tijjaniya yana gaya mata in ba ta yi tunanin cewa akwai wata hanya ta neman kuɗi a wannan talaucin, maimakon ta tsaya ta yi ta sai da tumatir da attaruhu, ko ta tsaya kullum aikinta sai dai markaɗe, ko tana wankau a unguwarsa ana tara kayan wanki a kai mata, a sai mata sabulu da omo ta wanke, a aika mata da kuɗi ta sai abinci ita da 'ya'yanta su ci. Idan tana wannan bata taɓa tunanin ta yi fasikanci ba. To ga malamin ɗariƙar Tijjaniya yana faɗaɗa mata tunaninta. Ga malamin ɗariƙar Tijjaniya yana faɗaɗa wa mata tunaninsu. Waɗanda tunaninsu ya dakata a iyakacin su yi abin nan tankaɗe ko surfe ko su sai da tumatir da attaruhu ko su wata sana'a, waɗanda tunaninsu, matan da tunaninsu iya nan ya tsaya, to malamin ɗariƙar Tijjaniya yana faɗaɗa musu tunaninsu, yana faɗaɗa musu tunaninsu. Idan tunaninku ya tsaya iyakacin ku saro gawayi ku sayar, ya ku mata, to ku faɗaɗa tunaninku, za ku iya ba da kanku a fasikanci da ku, ba sai kun tsaya wahalar sai da gawayi ba, ba sai kun tsaya saro abin nan tumatir da attaruhu daga 'yan kaba ba, sai kun tsaya kaza da kaza da kaza da kuke yi ba. A'a, ga shi malamin ɗariƙar Tijjaniya yana faɗaɗa muku tunaninku. Kuma fa wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya Ba zai jahilci cewa malaman fiƙihu, saboda toshewa mutane hanyar ɓarna, sai da malaman fiƙihu suka ce ya harumu bai'u silahin fi waqtil fitna. Masu sana'ar sai da makami, sai da makami haramun ne? Jama'a, ina tambayar ku, sai da makami haramun ne? Haramun ne a sai da makami? Ba haramun ba ne. Wani ya zama shi aikinsa ya dinga ƙera makami yana sayarwa, ya ƙera takobi ya sayar, ya ƙera gatari ya sayar, ya ƙera wuƙa ya sayar. Za ka iya yin wannan sana'ar a bakin titi, ba wanda zai tambaye ka dan ka ƙera makami ka sayar, ba laifi ba ne. To amma malaman fiƙihu suka ce wa bai'u silahin fi fitna, suka ce haramun ne idan an samu fitina, idan akwai tarzoma, idan akwai rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma, to haramun ne sai da makami. To kaga wannan fatawar taka, Profesa Makari, a daidai lokacin da al'umma suke fama, a daidai lokacin da mata suka zama su suka fi kowa shiga cikin bala'i, mata su suka fi kowa shiga cikin wahala, su ake barwa yara, mata su ne ba za su iya shiga inda namiji zai shiga ba, mata su ne ba za su iya yin aikin da namiji zai iya aikatawa ba. Wannan yanayi da Najeriya take ciki, mata ne suka fi kowa shiga tasku. Ina fata muna fahimta, musamman matan da ba sa ƙarƙashin wani waliyi mai gudanar da al'amuransu, ko kuma matar ma da zaka tarar da aurenta tana ƙarƙashin mijinta, amma dole tana wasu buga-buga tana kama wa mijinta. Shi ya tafi yana leburanci, ita kuma tana sai da gawayi, tana markaɗe, tana sai da tumatir da attaruhu a gida. Suna haɗuwa ita da mijinta suna rufa wa kansa asiri. To sai malamin ɗariƙar Tijjaniya ya ga wannan bai kamata ba, ya kamata a faɗaɗa wa mata tunaninsu, ba iyakacin su ɗauki matakin sai da gawayi ba, za su iya yin fasikanci ma su samu kuɗi. Wacce tunaninta bai kai nan ba, to malamin ɗariƙar Tijjaniya yana ƙara faɗaɗa mata tunaninta, za ta iya yin iskanci don ta samu kuɗi, za ta iya sai da jikinta. Alghafilat, waɗanda Allah yake cewa alghafilat, almuhsanat, alghafilat, mata waɗanda suke wato keɓantattu, waɗanda suke gafalallu ne game da iskanci da fasikanci, su abun ma ba ma ya zuwa tunaninsu. Tsararrun mata, katangaggu, katangaggun mata tsararru, waɗanda su iskanci ma ba ma ya zuwa ma cikin tunaninsu. Su Allah yake cewa alghafilat, su game da iskancin ma a gafale suke. Su abin da suka sani a saro tumatir da attaruhu da sai da gawayi da sauransu, amma tunanin iskancin su baya kansu. Tunanin cewa wai mace wai ta ba da kanta don ta samu kuɗi, su gaba ɗaya bai ma khatara bi balihinna, su wannan ma bai taɓa ma bujurowa cikin tunaninsu ba. To shine shi malamin ɗariƙar Tijjaniya yake ƙoƙarin faɗaɗa musu tunaninsu. Duk wacce take gafila.